Kimanin bakin haure 782 ne 'yan ƙasashen Afirka ta Yamma waɗanda suka haɗa maza da mata suka kamu da cutar corona a jihar Agadez. Tun bayan bullar cutar ne dai hukumomin kiwon lafiya suka baza jami'an kiwon lafiya akan iyakokin ƙasar, abin da ya ba su damar gano adadi mafi yawa na bakin haure 'yan ƙasashen Afirka da suke ɗauke da cutar bayan a yi musu gwaje-gwajen cutar. Hamisu Mamman Lawali, jami'i a ma'aikatar kiwon lafiya a Agadez.
Bakin haure kusan in ce ma a cikin kishi uku, kishi biyu duka kaɗin da ake samu na COVID a nan jihar Agadez, duka wannan bakin hauren a wajen su ne ake samun ta. A cikin migrant din wannan 782 duka migrant ne, kuma a cikin su da muka tantance yawan su wanda a cikin wannan 29,000 din wannan wanda aka bincike su, 23,991 duka wannan 'yan bakin hauren ne. To a cikin su ne ma aka samu wannan 782 wannan. A kowane wannan bakin haure 100 ana samu fiye da mutum uku wanda suna ɗauke da wannan ciwon.
Hukumomin kiwon lafiya dai sun ɗauki matakin killace bakin hauren tsawon sati 2 domin karɓar magunguna, ji Hamisu Mamman Lawali.
Matakai na kasu yaɗa ta, kamar yadda duk wanda ya kamu da wannan ciwon ake ɗaukan mataki, su ma irin shi ne. In suka zo, in aka bayan an yi bincike aka ga suna da wannan ciwon, keɓe su ake yi, sai an musu magani. Kamata wannan maganin na sati 2 da ake yi, kuma bayan an yi wannan maganin akwai bincike da ake. In aka bincika aka ga babu ciwon ya ɓace, shi kenan. In yi so sai wannan ƙungiya ta OIM da ita take ɗaukan yaunin kai su har garin su kenan. In yi so sai an tantance su ba su da komi, in yi so sai a ɗauka su a kai su ƙasar su, kowa kai shi ƙasar shi ta ainihi.
Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da bakin haure ya bayyana cewa yanzu haka suna nan suna nazarin yadda za su mai da kowane bakin haure ƙasar shi ta asali, in ji Aisata C, mai kula da kafafen sadarwa ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da bakin haure a Agadez. Muna nan muna jiran su gama wa'adin su na karɓan magani mu maida su ƙasashen su na asali. Daga cikin su akwai 'yan asalin Burkina Faso, Mali da kuma Gine. Yanzu haka muna aiki tukuru wajen ganin cutar bata bazu ba a cikin sansanin bakin hauren kafin mu maida su a ƙasashen su. Gani yadda da yawa daga cikin bakin hauren kan shiga jihar Agadez ta barauniyar hayya ya sanya ƙungiyoyin farar fulla jan hankalin al'umma kan irin mu'amalar da za su yi da bakin hauren tare da mutunta matakan yaƙi da cutar.